Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da bakwar mu Malama Maryam Ahmad, wato Amra Cakes and More. Na faɗi sunan daidai? Sai na ji kamar na yi missing wani abu.
Amra's Cakes and More.
To masha Allah, kun ji Amra's Cakes and More, S in ce ban ƙara ba kenan. To Malama Maryam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu abin da za mu fara gabatar muku a kashi na farko na shirin shine, ko in ce ita ce cikin biryani. Kuma kafin mu fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi cikin biryani: ana buƙatar shinkafa, kaza, yogurt, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, tumatir, albasa, attaruhu, green chili, man gyaɗa da kuma yellow food color. To masha Allah. Malama Maryam, ko in ce Amra, ko ne na faɗa ai na yi daidai ko?
Eh.
Ni in kika lura fara'a ta yau ta ƙaru. Ana cewa cikin biryani, to an san an zo inda na fi kauri. Me zan fara baki gurin haɗa wannan girki na cikin biryani?
Man gyaɗa za ki bani.
To bismillah.
Sai ki bani albasa.
Maryam, ni sai nake jin kamar murya ki ina jin ta ƙasa ƙasa, amma dai ki dai ƙara ɗaga murya dai, ya kamata yin haka.
To.
Albasa nan bata yawa ba?
Ai kin san idan ta soyu za ta dawo kaɗan.
Okay.
Eh. Sai ta soyu sosai to za ta ƙanƙance ta dawo ƴar kaɗan kuma.
In kika ce soyuwa, soyuwa a bata tsoro ko kuma irin aka har ta fara irin kalar duhu-duhun nan?
Sai ta soyu ta dawo brown, kin gane, kamar ta ɗan fara baƙi baƙin nan.
Kawai dai sai an soye ta raƙau sosai.
Eh, to haka za a yi.
Masha Allah. Malama Maryam, na ga albasan nan daga farko yadda aka saka ta a janta da farinta, yanzu na ga ta koma brown.
Eh.
Haka ake buƙatar a soya ta?
Haka ake buƙatar ta. Yanzu zaki bani kwanon da zan kwashe ta a ciki. Ta riga ta soyu.
Amra, kin tabbatar ba wani abu kika saka wa albasan nan ta canja kala haka
Ba abin da na sa mata, kawai dai lokaci za a bata ta soyu. Soyuwan ma kuma ba irin wacce za ta ƙone ta yi ɗacin nan ba. Ba wai za ki cika mata wuta sosai ba. To yanzu za ki bani ginger da garlic. Sai ki ɗan rage mana wutar kaɗan kar su ƙone. Sai tumatur.
Kin san da kika saka wannan tumatirin sai nake so daman na tambaya akan ita kanta yankan albasar. Na ga irin kamar a tsaitsaye kika yi shi kamar yadda aka yi tumatirin, duk haka ake buƙatar a yayyanka su?
Eh, gaskiya sai zan sa green chili. Yanzu haka ake so a yanka su, saboda idan kika yanka ta wani shape ɗin daban ba zai baki a yanda kike so ba. Dole sai dai ki yi ta a tsatsaye, saboda idan kin soya za ta ita ma, eh.
Za ta fito yanda ya kamata. To shi green chili ɗin da attaruhun ba a jaga su, ba a yanka su suma?
Idan kina so shi Green chili ɗin gaskiya sai dai ki bar shi haka, saboda kawai kin ga ai ana so ya ɗan fito ai kwalliya da shi ne.
su kenan.
To attaruhun kuma in kina so abincin ya ɗan yi zafi sosai, za ki iya daka shi yawa, eh.
Yaji kenan sai ka jajjaga.
Eh.
In kuma shi ma ka ɗan fi son kamar ƙanshin sa, sai ka bar shi a gudan shi haka.
Ya kawai yawa, eh. To yanzu sai ki bani kaza.
Ina so. Sir, excuse me. Abin ɗina ya faɗi. Yeah, I'm ready.
Sai ki miƙo min kaza. Yanzu sai ki ba mu kaza.
Masha Allah, an zo gurin kenan.
Bari in ɗauke miki wannan. Amra, iya wannan kawai zaki sa mana?
To guda nawa zaki ci ko a juye?
Gaskiya ki juye. Tsakani da Allah ki juye ta kawai.
To bari a
Ta shige gaba ɗaya. Ai ita kaza fa kin san fa ba fa ta yawa a girki ba.
Gaskiya ba ta yi.
Gara ta yawa da ta yi kaɗan.
Haka ne. To sai ki bani su ɗanɗanon da kuma sauran kayan.
Wato kenan da kika so ki ɗan rage kazan ma ya danganta da yanayin nau'in yadda za ka yi yawan abincin kenan.
Yawwa, eh, amma ita fa kazar ba ta yawa a cikin shinkafar nan, saboda in za a ce ma ita ce ma yawan shinkafar, kazar tafi shinkafar yawa, yawwa.
Yawwa to. Tunda an ce cikin biryani. Eh. Wannan farfarin kuma Amra shi menene?
Wannan?
Eh.
Wannan onion powder.
Garin albasa kenan.
Albasa, yawwa, sai shi kuma wannan black pepper.
Masha Allah. Eh.
Shi wannan kuma shine biryani spice ɗin.
Eh.
Dole za mu ɗan sa shi da yawa dama saboda kin ga saboda shi ne abu.
Kusan jigon girkin kenan shi ma bayan kaza.
Yawwa, eh. Yawwa, to yanzu sai ki ba mu yogurt ɗin.
Amra, ni ba kya ɗaga murya ba na jin ki sosai.
To.
Me zan baki yanzu?
Yogurt za ki miƙo min.
To masha Allah.
In kina so za ki iya amfani da mai siga, amma gaskiya an fi amfani da wanda ba shi da siga a ciki.
Ba shi da suga, eh.
Eh, amma idan baki samu ba za ki iya yi ma da yawwa, eh, mai zaƙin.
Eh. Sweetened one ɗin mai zaƙin.
To yanzu sai mu rufe.
Za mu jira ne shi ma sai kazan mu kenan ta dahu.
Eh, yawwa, yanayin yadda kazar za ta dahu shine yadda za ki ga yogurt ɗin ya dawo mai gabaki ɗayan shi ya zama miya.
Mm.
To shine alamar kazar, yawwa, eh, shine alamar kazar ta yi kenan.
Ya kamar narke kenan. Masha Allah. Masu kallon mu, wato ƙanshin da nake ji kun san cewa abu ne da zan iya cewa girki ne na musamman kuma mai daɗi. Dan ƙanshin da ya cikan ciki saura kaɗan a bayan fage in ce bari in ɗan yi taɓin gishiri in ji ko ɗanɗano ya ji yanda ya kamata. Amma dai na yi haƙuri, kun san ni fa ina cewa idan kaza ta shiga cikin abinci kuma ta dahu to ai ko ba a zuba wani abu ma dai abinci yayi. Yanzu Malama Maryam, a wani hali kazan mu take ciki da yogurt ɗin da aka haɗa ake ta dafa su?
Haka ne. To yanzu dai kin ga kazar ta riga, yogurt ɗin ya riga ya fito.
Eh.
Yanzu abin da za mu yi, za mu raba sauce ɗin biyu.
Ok.
Miyar, eh.
Bismillah to. Kuma kin ga yadda kika faɗa gaskiya ba ma a ganin alamun wai an saka yogurt a ciki.
Eh.
Sai dai wanda kin ga suka biyo shirin tun daga farko za su san cewa an saka.
Wanda yawwa, eh, ya gani shine yawwa.
Masha Allah. Yanzu to sai me za a yi?
To yanzu sai ki bani shinkafar.
In rage oke wutan ma a ƙasa take.
Yawwa, to yanzu idan muka zuba shinkafa sai mu kuma ɗauko wannan sauce ɗin sai mu zuba.
Eh. Eh.
Sai mu zuba albasa.
Shinkafa kowace irin nau'in shinkafa za ka iya amfani da ita?
Gaskiya
Ko sai basmati dai irin tasu ta Laraba da Indiyawa?
Gaskiya in dai kina so ta miki kyau yanda kike so, sai dai ki yi amfani da wannan. To yanzu za mu zuba soyayyar albasan nan kaɗan, sai kuma mu
Wato amfanin
kin ga yadda nake faɗa miki, in ta soyu sosai za ki ji ita kaɗai ma tana ɗan ƙara ƙara.
Kuma dai gaskiya inda masu kallo suke ganin, kin ga ba wai soye wannan ce irin ta mai ɗaci haka ta ƙone ɗin nan ba.
Yauwa eh, wanda za ta yi ɗacin nan. Yauwa eh. To yanzu za mu zuba ragowar shinkafar.
Masha Allah. Sai me kuma za a ƙara sawa?
Wannan albasar za mu juye, sai kuma wannan yellow food color ɗin da na ce.
Ita ma za a sa ta a ciki kenan.
Eh.
In baka samu ita wannan yellow kala ɗin ba, ita ce a Hausa rawaya ko? Ina tunanin haka ne, rawaya.
Eh.
Za ka iya sa wata kalar ko kuma dai dole wannan ɗin za ka yi amfani da ita?
Wasu ma suna amfani da orange. So amma in kina so ma za ki iya yi haka, ba sai kin sa kalar ba, eh.
Eh, ita kalar ba kenan. Masha Allah.
To yanzu sai ki kawo murfin, eh, sai mu rufe.
Murfi? Tsawon minti nawa ya kamata mu barta ta ƙarasa dahuwa? Don kusan kin ga shinkafa daman ita ce.
To eh, to in dai shinkafar ta kusa dahuwa sosai, irin za ki bata 5 minutes haka.
Eh,
Yauwa eh, sai ki rage wutar.
in kuma da ɗan ƙarfin tafa shinkafar.
To sai ki bata kamar 10 to 15 minutes, ya danganta dai da yanda kika dafa shinkafar taki.
Eh, eh, daga haka za mu ce mun gama cikin biryani. Sai dai mu haɗu a teburin ɗanɗane.
Yauwa eh.
To masha Allah.
Insha Allah. Yauwa.
Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko na shirin muka gabatar muku da cikin biryani. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shi ne cucumber salad. Kuma kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi cucumber salad: ana buƙatar cucumber, karas, lemon tsami, sweet corn, koren tattasai, tumatir, albasa, mai, masoro da kuma sukari. To masha Allah. Malama Amra, Malama Maryam, duk sunan ɗaya ne. Ki matso yanzu ki fara haɗa shi wannan cucumber salad ɗin mu ga yadda zai kasance. Na san dai to bar dai na shiru. Amma dai da me za a fara?
Bari mu fara haɗa dressing ɗin lemon wannan na salad ɗin, lemon tsami da wannan ko?
To, bismillah to.
Zan sa black pepper ɗan a ciki.
Ɗan masoro kenan?
Eh, yauwa.
Eh.
Sai siga shi ma ba wai da yawa can ba.
Miya. Eh.
Sai kuma man gyaɗa shi ma ba wai wani yawa can sosai ba.
So lemon tsami, sukari, black pepper da mai su ne za ka haɗa.
Sai mai, yauwa eh.
Masha Allah.
To yanzu kuma za mu fara haɗa salad ɗin. Za ki bani cucumber?
Sai karas shi ma. Ƙanana ƙanana kenan ake buƙatar a yanka su?
Eh, duk yankan da kike so za ki iya yi kawai.
Eh.
Duk yanda kike so kalar shi ya kasance, yauwa eh, amma dai ya zama iri ɗaya.
Ya zama dai kenan yankan iri ɗaya. Eh.
Sai green pepper, yauwa eh.
Koren tattasai.
Sai ita ma sweet corn.
Masha Allah.
Sai tumatir.
Daga ƙarshe kenan.
To yanzu kuma saura
shi wannan dressing ɗin da muka fara.
Yawwa eh. To yanzu shi za mu zuba. To kin ga shi kenan, yanzu mun gama.
Ai Malama Maryam, kusan zan iya cewa yau balance diet ya riga ya haɗa a girki. Ga vegetables ɗinmu duk sun haɗu, sannan kuma ga kaza. Kisa ita kanta kaza akan kanta balance diet, to balle kuma ta haɗu da waɗannan kayan lambu.
Ai kuwa.
Yanda kika jejjera su waɗannan haka. Kin san me na kallo da kike saka koren tattasan nan?
A'a.
Ina irin su jan tattasai da yellow, in kana so zaka iya sawa a ciki.
Eh, daidai yanda kike so decoration ɗin ya kasance ya miki kyau, to za ki iya yi.
Irin wannan salad ɗin, irin wanda zaka ce bari ka ɗan sa masa dafaffen kwai ne, ko kuma dai a bar shi a hakan shi?
A'a, gaskiya shi haka ake cin shi. Kin ga ruwan lemon tsamin ne da su black pepper a ciki.
Shikenan, ya wadatar, zai baka ɗanɗanon da kake buƙata.
Insha Allah.
Yanzu daga haka mun gama shi, sai dai mu kai shi teburin ɗanɗano.
Yawwa eh.
In kana so, kamar misali ka ce kin ga wani lokacin, musamman irin lokuta na azumi haka, ana yin girki da wuri a gama. Za ka iya haɗa shi ka sa shi a cikin firij, ko kuma a'a, an fi son shi lokacin da za a ci?
Gaskiya kin san shi lemon tsami yana sa yana naƙushe abu ake cewa ko me?
Eh, yana sa shi yayi kamar ya matse haka.
Yawwa eh, to sai dai in kika dressing ɗinsa haka, sai ki in kika haɗa su, sai ki saka ruwan lemon tsamin a gefe, in kika zo haɗawa
za a ci, sai a ci a lokacin.
Haka.
Amma ba wai a haɗa shi haka a ajiye shi ba.
Yawwa eh, gaskiya in aka haɗa an fi so a ci a lokacin.
To masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tashar Arewa 24, inda a yau muka gabatar muku da cikin biryani da kuma cucumber salad tare da baƙuwar mu Malama Maryam Ahmad, wato Amra's Cakes and More. Kafin na kirawo mai ɗanɗane, wato Amra, tambayar da nake so na yi, ita biryanin idan aka gama take nan ba wai juya ta ake gaba ɗaya ba, ana son a ɗan ga wani gurin wani ɗan sauce ɗin na kuma ga ɗan yala yalan food color da muka sa, kuma ga wani gurin
wani wani wajen kuma a ga wannan sauce ɗin.
Eh, kuma kin ga ga ɗan ita kanta albasan nan ma ta ƙara fito da abin yadda ya kamata. Wato dai yadda masu kallo na faɗa dai, kin ga ana ai kana gani ka san balance ya riga ya haɗu. Ai to abinci da kaza ai sai a hankali.
Gaskiya.
Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan kira mai ɗanɗane Malama Aisha, sai ki ƙara so ki zo ki ɗanɗana mana wannan girki na cikin biryani. Yau wato Malama Amra, sai in ce matso ciki sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malama Aisha, sannin ki da zuwa. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yau ga mu muna Kano a Najeriya, amma dai mun tsallaka ƙasashen Laraba da Indiyawa.
Tabbas.
Girkin su muka yi. Bismillah, ga abin nan ɗin.
To, masha Allah, girki ne tun a ida ne. Ya fara bada mamaki.
Yayi kyau. Sosai gaskiya.
To, sai dai ni fa ba wani wuka ba wani. Kin san kaza sai da wuka da fake, to ni hannu zan sa.
Ai ya mafi.
Saboda
Ai kin san in kika ce zaka ci da hannu, cokula biyar fa kenan.
A to.
Mutane ne basu gane ba.
Kuma yanzu shi hannun nan idan na ɗan yi abin nan sau ɗaya zan faɗa muku abin nan nan da nan.
Ba damuwa, bismillah.
Bismillah.
Wato ni kana ba na Malama Aisha ta faɗa ba ko na fi gane in ci abinci da hannu. Allah, kowane irin abinci ne ya fi, ya ma fi albarka.
Gaskiya. To yaya?
Sha bari ƙarasa.
Shine ai Malama Aisha, ni kina ci ma ina taya ki gyaɗa kai ne.
Masha Allah.
Masha Allah.
Shi abinci tun in yayi daɗi tun a sawa baki na farko, in ka kai loma farko zaka gane komai da komai in yaji.
Eh, amma ba laifi wani ba dan ka ƙara tabbatarwa.
Amma to ni da tun anan na fahimci komai da komai yaji.
Yayi yanda ya Masha Allah.
Yayi kuma bai yawa ba.
Kazan mu ta dahu yanda ya kamata.
Insha Allah. Eh, gaskiya kam ta dahu.
Kin ji alamun kamar kin ga a baya Malama Aisha ta ce zaka iya saka daman yogurt na mun yi amfani da yogurt a ciki, ko na mai zaki ko mara zaki. Mu dai mai zaki muka saka. Kin ji alamun kamar zakin yayi yawa?
A'a, gaskiya ban ji ba.
To
Yayi daidai fa, ina tunanin ma mai zaƙin sai ya fi daɗi akan mara zaƙin a ciki.
In zaka sa yogurt ɗin kenan.
In zaka sa, gaskiya.
To masu kallo, kun dai ji abin da Malama Aisha ce. Kuma Malama Aisha, da haka zan ce miki mun gode ƙwarai da gaske, kuma in baki haƙuri. Ba wai manta maka ba baki cucumber salad ɗin ba, amma yanda ya kyau ne a ido. Sai na ga in ce zan ɗan taɓa shi za a ruguza tsarin da aka mai.
Gaskiya bai kamata. Gaskiya bai kamata a taɓa ba.
Ba damuwa shi wannan ko?
A'a, ba komai, wannan ɗin ma ya wadata.
To Malama Aisha, mun gode, kuma dai na kika yi girkin nan ki ɗauka ki tafi da shi, ko za ki bar mana?
A gwara dai in tafi da shin dai, ai ya fi abin nan.
To shikenan, mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Masha Allah. Ni dai da aka girka a nan ina nan masu kallo na san irin ƙanshin da na ji a girkin nan, kuma shi ake cewa Juma'a da za ta kyau daga Laraba ake gane ta. Abu ne da yake nuna cewa gaskiya abincin zai yi daɗi sosai yadda ya kamata, kuma dai ba wai dan kaza ba ce ba. A'a, ai kin san fa ko akwai wani abu da like mutane nake so na faɗa. Kin san one of the sirrin girki shine ko zaki girki babu ɗanɗano, inda zaki saka nama ko ba kaza ba ne ba zaki ji ɗanɗano yayin da ita ce dama ai sinadarin. In babu sinadarin ɗanɗano, kawai saka nama, saka kaza, saka kifi, shikenan zai baki abin da ya kamata.
Gaskiya haka ne. Shikenan kawai ki ƙarasa girkin ki ba. Haka ne.
Malama Maryam, sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Maryam Ahmad, wato Amras Cakes and More, da kuma mai ɗanɗane Malama Aisha, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gure ke mu kasance tare ku an shirin daga nan abin da za mu kawo muku. Sai wani satin idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya. Ma'assalam. So I will fry it for like 2 to 3 minutes, then we continue. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine, sorry sir. Da Allah, cucumber salad ko? Wallahi tomato, sorry sir, tomato salad ne ya zo min rai. Standing by. Yes, I'm thinking of changing it.
Wi to.
Okay. Ɗan tona ta muga? Ɗan gefe kaɗan.
Ta yi ai.
Ta yi?
Ta yi.
Bari mu ji. Rufe ta to. Kwanta haka. Yawwa to. Amma sai da 'yan dabaru.
Eh wallahi, a'a, kalle ni. Jama'a ka yi.
Me?
Ta wannan ɗin kwanon ba? Ba zai yi ba.
Zai tafi? Kun tabbatar? In na rusa fa?
Zai je.
Tura shi, tura shi, ki dinga tura kina jan kwano.
Yau Bafullace ya koyan Hausa.